Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso fitaccen ɗan siyasa ne a Najeriya, ɗaya daga cikin jagororin adawa a siyasar Najeriya. Jagora ne wanda ya yi tasiri matuƙa a siyasar jihar Kano, arewacin Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya. An san shi da jajircewarsa wajen bunƙasa ilimi, taimaka matasa da kayan more rayuwa da kuma kare muradin talakawa. An haifi Rabi'u Musa Kwankwaso ranar 21 ga watan Oktoba na shekara ta 1956 a birnin ko kuma a garin Kwankwaso da ke ƙaramar hukumar Madobi a jihar Kano. Mahaifin Rabi'u Kwankwaso shine Alhaji Musa Sale Kwankwaso, wanda ya kasance sarkin Fulanin Kwankwaso, wato dagacin Kwankwaso, wanda daga bisani aka ɗaga likafarsa ya zama hakimin Madobi da lakabin Maji Daɗin Kano a ƙarƙashin majalisar masarautar Kano zamanin sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Kwankwaso ya fara karatunsa a Kwankwaso Primary School, sannan ya yi karatu a Gwarzo Boarding Senior Primary School, daga nan ya wuce Wudil Craft School, daga nan kuma ya zo Kano Technical College inda ya kammala cikin shekara ta 1975. Daga nan kuma Kwankwaso ya wuce zuwa Kaduna Polytechnic inda ya samu shaidar National Diploma da kuma Higher National Diploma HND cikin shekara ta 1980. A lokacin karatunsa, Kwankwaso ya nuna bajinta da alamun shugabanci, inda a zamansa na Kaduna Polytechnic aka zaɓe shi a matsayin jagoran ƙungiyar ɗaliban jihar Kano masu karatu a wannan Polytechnic ɗin. Kwankwaso ya ci gaba da karatunsa a ƙasar Burtaniya, wato Ingila, inda ya yi karatun digiri na farko a Middlesex Polytechnic. Daga bisani kuma ya wuce Loughborough University of Technology duk a ƙasar Ingila, inda ya samu digirin master na wato digiri na biyu a fannin civil engineering cikin shekara ta 1985. A shekara ta 2022 an ba shi digiri na uku, wato dai ya samu kammala digirinsa na uku a fannin civil engineering daga jami'ar Sharda ta ƙasar India. A ɓangaren aikin gwamnati, tun a shekara ta 1975 Kwankwaso ya shiga aikin gwamnati a hukumar ruwa ta jihar Kano a matsayin injiniya, inda ya yi aiki tsawon shekaru 17 har ya kai matsayin babban injiniyan ruwa. Kuma wannan gogewa ta taimaka masa wajen fahimtar buƙatun jama'a da harkokin ci gaban al'umma. Kwankwaso ya shiga harkokin siyasa cikin shekara ta 1992 a ƙarƙashin jam'iyyar Social Democratic Party, wato SDP, inda kuma a wannan jam'iyya Kwankwaso ya kasance a ɓangaren People's Front, wato gidan Shehu Musa Yar'adua a ɓangaren siyasar jam'iyyar. A wannan shekarar ne kuma aka zaɓi Kwankwaso a matsayin ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Madobi. Daga bisani kuma ya zama mataimakin kakakin majalisar. Wannan lamari kuma ya bashi samun gogewa ta siyasa da kuma alaƙa da manyan siyasa a Najeriya. Bayan haka kuma Kwankwaso ya halarci taron tsarin mulkin ƙasa, wato National Conference, a shekara ta 1995 a matsayin wakili daga Kano zamanin shugaban ƙasar sojan Najeriya, wato Janar Sani Abacha. Haka kuma Kwankwaso ya shiga jam'iyyun siyasa daban-daban a wannan lokaci na mulkin soja. A shekara ta 1998 Kwankwaso ya shiga jam'iyyar People's Democratic Party, PDP, kuma a shekara ta 1999 ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ta PDP, inda aka tsayar da shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a jihar Kano, kuma Allah ya ba shi nasara ya zama gwamnan jihar Kano. Kwankwaso ya yi wa'adi na farko a matsayin gwamnan Kano daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2003. A wannan lokaci ya kafa jami'ar fasaha da kimiyya ta Wudil, wato KSU, da wadda ta kasance jami'a mallakin jihar Kano ta farko a tarihi.
Sai dai wa'adinsa na mulki na farko ya kasance cike da ƙalubale da adawar siyasa mai zafi, kuma a shekara ta 2003 ya sha kaye a zaɓen da ya nemi tazarce, inda ɗan takarar jam'iyyar All Nigeria People's Party, ANPP, Malam Ibrahim Shekarau ya lashe zaɓen. Bayan nan Kwankwaso ya tafi zuwa harkokin siyasar sama, inda wannan lokaci shugaban ƙasar Najeriya Janar Olusegun Obasanjo ya kira Kwankwason ya bashi muƙamin matsayin Minister of Defense, wato ministan tsaro na Najeriya. Daga nan kuma ya ƙara tura shi a matsayin wakilin Najeriya mai sasanci a rigimar Darfur. Bayan nan kuma jama'ar Kano sun buƙaci Kwankwaso ya sake dawowa ya tsaya takarar gwamnan jihar Kano a wa'adi na biyu. Don haka a shekara ta 2011 Kwankwaso ya dawo kan mulki bayan an sake zaɓensa a matsayin gwamnan Kano a wani salo na dawo-dawo da jama'ar Kano suka yi masa. Wa'adin Kwankwaso na biyu ya fi shahara da manyan ayyukan ilimi da more rayuwa, inda ya sake kafa jami'a ta biyu mallakin jihar Kano, wato Northwest University. Haka kuma ya gina makarantun sakandare da kwalejojin fasaha, ya samar da ilimi kyauta a dukkan matakai, tare da ciyarwa da kuma bayar da kayan makaranta kyauta ga ɗaliban firamare a jihar Kano. Haka kuma Kwankwaso ya tura dubban matasa karatu zuwa ƙasashen waje, ya gina hanyoyi, gadojin sama da na ƙasa, ya bunƙasa gine-ginen birane kamar Kwankwasiya, Amana da Bandirawo, tare da samar da dubban gidaje ga jama'a da talakawa. A wannan lokaci ne kuma Kwankwaso ya kafa tsarin tafiyarsa na Kwankwasiya, wato Kwankwasiya Movement, wanda ya kafa shi a matsayin aƙida ta yaƙi da zalunci da kuma aƙidar taimakon talaka, wadda suka alaƙanta ta da Malam Aminu Kano. Don haka ne a wannan lokaci ma Injiniya Rabiu Kwankwaso ya ɗauko tsarin saka jar hula, wato kwaikwayo ga Malam Aminu Kano. Bayan nan kuma a cikin shekara ta 2015 wa'adin Kwankwaso ya ƙare a matsayin gwamnan jihar Kano, amma kuma an zaɓe shi a matsayin wakilin Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattawan Najeriya, wato sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya. Cikin shekara ta 2018 kuma rigima ta ɓarke tsakanin Kwankwaso da abokinsa wanda suka ɗauko tafiya tare tun 99, wato Alhaji Abdullahi Ganduje. Rigimar siyasar ta yi kamari wadda dole ta sa Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP. Da ya shiga PDP kuma ya nemi tikitin takarar shugaban ƙasa, amma ya sha kaye a hannun Atiku Abubakar. Amma duk da ya sha kaye, Kwankwaso ya tallafa wa takarar Atiku Abubakar a zaɓen shekara ta 2019. Ko da yake dai Atikun bai yi nasara ba, Janar Buhari ne nasara a zaɓen. Cikin shekara ta 2022 Kwankwaso ya kafa National Movement domin ƙalubalantar rinjayen manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya, wato APC da PDP. Daga bisani kuma Kwankwaso ya shiga jam'iyyar New Nigeria People's Party, NNPP, inda ya zama shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa na wannan jam'iyya. A zaɓen na shekara ta 2023 Kwankwaso ya tsaya takarar na shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP tare da Bishop Isaac Idahosa a matsayin abokin takararsa, wato mataimaki. Kwankwaso ya zo na huɗu a zaɓen na shekara ta 2023, inda ya samu kusan ƙuri'u miliyan 1.500. Hakan kuma ya nuna ƙarfi na Kwankwaso da yadda siyasarsa take tafiya. Domin kuwa tarihin Najeriya, in ka cire Janar Muhammadu Buhari, babu ɗan siyasar da ya ɗauko sabuwar jam'iyya cikin ƙasa da shekara ɗaya ya ci takara har ya samu ƙuri'u miliyan 1 a zaɓen shugaban ƙasa. Ayyukan jin ƙai a tsarin Kwankwasiya. Bayan barin gwamnan Kano, Kwankwaso ya kafa Kwankwasiya Development Foundation, KDF, wadda ta tallafa wa dubban matasa da talaka ta fannin ilimi, jin ƙai, sakin fursunoni da tallafawa wasanni. Shi Kwankwaso an san shi a matsayin ɗan siyasa mai kishin talakawa.
Mai ra'ayin tattalin arziki da ke fifita jama'a, wanda ke ɗaukar Malam Aminu Kano a matsayin abin koyinsa. Don haka, kamar yadda muka faɗa, Kwankwaso yake sa fararen kaya da jar hula, kamar yadda Malam Aminu Kano ya rayu da irin wannan shiga. A taƙaice dai, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagora ne da ya bar tarihi mai zurfi a siyasar Najeriya. Ko da yake ra'ayoyi kan siyasarsa sun bambanta, ba shakka, amma dai ya taka rawar gani a fannin ilimi, kayan more rayuwa ga al'umma, bunƙasa matasa musamman ta fannin ilimi. Don haka ne sunansa dole zai shiga cikin fitattun shugabannin siyasa wanda suka taimaki al'umma a tarihin Najeriya.